'Yar bautar ƙasa, littafi na uku. A yau ne jami'an da gwamnati ta naɗa domin binciken gidan yarin da yake faɗin ƙasar nan baki ɗaya suka isa zuwa gidan yarin da ke Kuje, inda suka yi gagarumar nasarar tattaunawa da babbar 'yar safarar miyagun ƙwayoyin nan wacce aka kama ta shekaru 2 da suka wuce, wacce ta ƙi faɗin sunanta a da. A yau kuma ta ƙi faɗin sunanta da adireshinta a da. Yanzu dai ga rahoton da wakilinmu ya ɗauko mana. To a littafi da ya gabata, wato littafin 'yar bautar ƙasa, littafi na biyu, inda muka kwana kenan. Ƙara gyara zama doctor ya yi, ci gaba da kallon tibin, ganin yanayin da aka hasko tare da masu bincike da kuma 'yan gidan yarin ana musu tambayoyi har aka zo kan Salma. Ido doctor ya kura mata, yana so ya gano inda ya taɓa ganin zoben da ke hannunta na azurfa. Tabbas ya san ya taɓa ganin shi, amma ya manta a ina ya gani. Hankalin shi ne ya ƙara tashi ganin sunan da ta ambata, Salma Hadi. Tabbas sunan nan ya taɓa jin shi, amma ya manta a ina ne. Bayanin da jami'in gidan yarin ya shine ya ƙara sawa ƙwaƙwalwar doctor ɗaukar zafi. Son tuno masa tilas sai ta gano mai wannan sunan. Fiskar Salma da aka ci gaba da nunawa, wacce babu mai cewa ita ce, ƙwayar idanunta Dr. Hamza ya ci gaba da kallo, zuwa can ya miƙe a razane ya furta, "Barauniya ta? Yes, she is the one." To farko kenan daga cikin littafin 'yar bautar ƙasa. Littafi na uku, wadda ya samu rubutu daga Zara Muhammad Mahmud Sirbajo. Mu je zuwa domin jin yadda labarin yake, wadda ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Gabaki ɗaya ya gama rikicewa sosai, ya rasa abin da zai yi. Ya rasa abin da ke damun shi, wage-wage shiga yi yana neman wayar shi, amma da yake a ruɗe yake sam ya gaza ganinta. Zuwa can Allah ya kai idanun shi kanta, da sauri ya ɗauka ya dubo wata namba ya kira. Ba da jimawa bai ce, "Hello barista, kana gida ne?" Daga can ya ce, "Eh, ina gida, amma ka san ai ni ba goro ba ne kamar ka. Ina fata dai ba cewa za ka yi za ka zo ba." A lokacin doctor ya fahimci ashe fa dare ne ba safiya ba. "Da safe in Allah ya kai mu ina so mu haɗu doctor, dan Allah ina buƙata mu haɗu barista." Doctor ne ya magana cikin damuwa. "Babu damuwa, Allah ya kai mu safiyar." Daga haka kowa ya ajiye waya. Doctor ya ci gaba da safa da marwa, ya rasa me ke masa daɗi a rayuwa. Me ya haɗa Salma da hodar Iblis? A daren da ya ganta, me ya hana ta yin magana a kotu domin a yi bincike? Wannan tambayoyi da su ya kwana yana yi wa kansa har garin Allah ya waye. Da safe da wuri ya shirya zuwa ofishin barista. Bai zo ba sai da ya jira shi na tsawon awa 2. Lokacin da barista ya ga yanayin doctor, ya san lallai kan da damuwa, domin ganin shi da ya idanun shi ya nuna alamun bai samu isasshen bacci jiya ba. "Bokan Turai, me ke faruwa ne?" Barista ya tambaya cike da ɗoki da mamaki. "Barista, komai ma ya faru. Na rasa nutsuwata a tun daren jiya da na kalli news ɗin da aka nuna a gidan yarin Kuje. Wata yarinya ce ta ƙwace." Wata dariya ce ta ƙwace wa barista inda ya ce, "Allah sarki, kai kuwa banda shirme irin naka, ina ruwanka da gidan yari?" "Ba za ka gane ba ne barista. Shekara 2 da suka wuce, lokacin da nake aiki a garin Keffi, akwai wata 'yar bautar ƙasa da aka turo ta ofishina daga ABU Zaria. Yarinyan irin waɗanda suka fi son kuɗin nan ne ba kaɗan ba, domin sometimes in na ajiye kuɗi tana ɗauka min. So biyu ina ganin ta tana sata min kuɗi. Na ganta kuma sau biyu da wani alhaji wadda zuciyata bata amince da shi ba. A ƙarshen ganin da na yi mata da wannan alhaji a wannan daren ne, mun je conference a garin Abuja, na ganta a tare da shi za su shige cikin hotel ɗin nan na Hilton Hotel. Abin mamaki, bayan sati ɗaya da faruwar hakan kuma sai report ya zo min daga hukumar NYSC zuwa ofishina, wai ta yi hatsari ta ƙone ta mutu kurmus. Tsawon wannan lokaci da aka ɗauka ina ta mafarki da ita tana miƙo min hannu da niyyar na taimaka mata daga wani kogi da ta faɗa. To a iya tunanina da nake yi sai ya bani maybe ana mata hukunci game da satar da ta yi mini ne, don haka sai kawai na yi sadaka, sannan kuma na ce na yafe mata. Kwatsam a jiya kuma sai gashi na ganta a cikin gidan yari, wai shekara 2 kenan da aka kama ta da hodar Iblis, kuma babu irin azaban da ba a yi mata ba, amma ta kasa magana. Kuma lokacin da aka nuno ta Still dai kuka take yi. Barista, wannan abin ne ya ɗaga min hankali, cewar doctor, fuskar shi na nuna tsananin damuwa da alhini. Doguwar ajiyar zuciya barista ya yi, sannan ya ce, gaskiya abokina, wannan zancen ka abin dubawa ne. Zai iya yiwuwa idan ba sato jakar ta yi ba, tun da dama tana sata. Barista, ni ma tunani na kenan, wataƙila gurin shegiyar satar ta ne ta je ta sato wa kanta masifa. Barista ya shiru, daga bisani ya ce, kwantar da hankalinka, sai mun gano gaskiya, kar ka damu. Yanzu ka tashi mu je gidan yarin mu nemi ganinta, wataƙila za ta mana bayani. To Allah ya sa, amma mu biya ta ofishi na yi signing sai mu wuce ko? Daga haka suka je asibiti inda suka yi abin da zai yi signing, suka wuce zuwa gidan yarin Kuje. Lokacin da suka je suka shiga, ba su sha wahala ba ganin samun izinin ganinta, saboda barista babban lauya ne a garin Abuja, fitacce ne, an san da shi a ƙasa baki ɗaya ba Abuja ba. Gurin da aka tanada domin ganawa da masu laifi aka kai su, inda aka taho musu da Salma, hannu da kafa duka ɗaure da sarƙa, a cikin sarƙoƙi take. Ko da aka ce ta zo tana da baƙi, ba ƙaramin mamaki ta ba, domin tun da aka kawo ta babu wanda ya zo ce yana neman ta. Lokacin da aka kawo ta gaban su doctor, a gigice yake kallon ta, saboda gaba ɗaya duk wannan kyan nata da suran da take da shi babu, ta koma kamar tsohuwa saboda wahala. Lokacin da ta Salama ta ɗaga idonta ta ga doctor, kuka ne ya kubuce mata, ta zube a gaban shi tare da faɗin, don girman Allah ka yafe min, ka gafarta min, ka gafarta min. Hakika na tabbatar da haƙƙin ku ne ya kama ni, shi yasa aka kawo ni nan. Ka gafarta min, don Allah ka taimake ni. Ta kasa ƙarisa magananta da take sanyi saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Ta riƙe kafar shi tana roƙon shi. Rintsa ido yana jin kukan Salma har cikin ran shi yana taɓa zuciyar shi. Hannunsa ya sa ya ɗago ta, ya zaunar da ita akan kujeran da aka tanada domin zama. Yana kallonta, ya sa hankici bai share mata hawaye, ya riƙe hannunta ya ce, ki shiru, ya isa. Fuskanta kuma da cike da kuka. Shekara 2 kenan kike wannan kukan, babu wanda ya taɓa goge min. Shekara 2 kenan nake wannan kukan, babu wanda ya taɓa goge min hawaye na sai kai. Allah ya sa ka yafe min laifin da na yi maka. Dokto ya ɗaga mata kai alamun ya yafe mata. Shi kuwa barista abin nasu TV ya zame masa, domin shi bai ma taɓa ganin masoya irin waɗannan ba. Gajiya kawai ya yi da kallon su ne ya dakatar da su suka fara abin da ya kawo su. Nutsuwa suka yi sosai domin su samu mafita. Barista ya ce, Malama Salma, sunana Barista Kabir, ni ne lauya mai zaman kansa, sannan kuma amini ne ga Dr. Nazif. Ina so ki bani amsar tambayoyi da zan yi miki domin mu samu damar kuɓutar da ke, kuma ki alkawarin zaki bani amsa da gaskiya. Kai ta ɗaga masa tana kallon doctor, wadda shi ma ita yake kallo. Me yasa kika jefa kanki a cikin sana'ar da bata dace da ke ba? Ina ke fa ya mace ce, me ya kai ki safaran miyagun ƙwayoyi? Kuka Salma ta fashe da shi cikin kuka ta ce, wallahi ba sana'ata ba ce, hasali ma ban san akwai kayan laifi a cikin jakar ba. Ta yi magananta cikin kuka. Jakar taki ce ko ba taki ba? Ba tawa ba ce, cewar Salma. To a ina kika samo ta? Cewar barista. In ƙasa ta yi da kanta cike da jin kunya da nauyin abin da take son faɗa, ta ce, satowa ne. Irinsa ido doctor ya yi saboda maganar da ta faɗa ta zafafa zuciyar shi. A ina kika sato? Barista ya tambaye ta. Kuka ta ƙara fashewa da shi, bakinta ya kasa faɗin inda ta sato jakar. Duk yadda su doctor suka yi da ita ta faɗa musu inda ta sato jakar, ta kasa. Haka suka haƙura suka yi mata sallama akan za su dawo wani sati. Lokacin da suka dawo a hanya, doctor ya kasa magana, ga baki ɗayan shi ya ɓaci. Murmushi barista ya yi sannan ya ce, no wonder mutumina, jiya zaka kasa bacci, ashe dai amaryarka ce take hannun kwalawa, dole hankalinka ya kwanciya. Ya yi maganarsa tare da dariya. Tsaki doctor ya yi sannan ya ce, daɗi na da kai zancen banza wallahi. To bara ka ji, wallahi ba san Salma nake yi ba, babu abin da zan yi da barauniya. To su barayi ba mata ba ne? Ko kuma zancen sata ka adana shi a gefe. Daga ganinta a yanzu ka san ko ɗaura mata kayan sata aka yi a hannunta, wallahi ba za ta gudu da shi ba, za ta bar shi a nan. Kuma wallahi shi ne abin dogaro, domin kawai satan da ta yi ai a yanzu ta tuba. Ko ma dai me za ka ce, ka ce ni ba santa nake yi ba, ba zan taɓa santa ba. Wannan gaskiyanka ba shi ba ne a ranka. Wannan duk dai a rashin son nema jiya har ka kasa bacci saboda kawai ka ganta a cikin mawuyacin hali. Ba na son Salma, tausayinta kaɗai nake ji a matsayinta na musulma.
Allah sarki, to ai dama haka abin yake, tausayi baya zuwa sai da soyayya. Ka bincika ka ji, mutumina, ka yadda da cewa kana son Salma kawai, ka rubuta ka ajiye. Ni Najibullah na fi ƙarfin Salma nesa ba kusa ba, na faɗa maka ba na santa, ba santa nake ba, tausayinta nake ji, wannan yasa nake hakan ɗin. Dariya doctor yayi sannan ya ce, to tuba nake angon Salma. Tsaki doctor ya ƙara yi tare da mai da hankalinsa kan titi. Amma Najib, na yi mamakin abin da ya hana Salma faɗan inda ta sato jakan nan. Ina gani kamar an yi mata sihirin rufe baki ne, wannan ne yasa ba za ta iya bayani ba. Idan kai la'akari da yunkurin faɗan da take yi, amma kuma sai ta kasa. Dokto ya shiru tare da nazarin maganan barista, ya ce, tabbas akwai alamar hakan ɗin, to amma yanzu ya zamu? To kwantar da hankalinka, mahaifina malami ne, wannan mai sauƙi ne. Gobe za mu je wurinsa mu yi abin da ya kamata, mu masa bayani, domin ba na so mu shiga kotu a sake ɗaga ƙara. So nake a yi wa shari'ar ɗin zuwa ɗaya tak domin Salma a sallame ta, a yi a shafa fatiha, daga nan angonta ya nutsu, don na ga a matse yake. Wani duka doctor kai wa abokin nasa barista, wadda saura kaɗan motar ta ƙwace daga hannunsa. Dariya ya tuntsire da shi din da ya samu ya dawo da kan motar yake wa doctor dariya, shi kuwa shan kunu yayi kamar bai taɓa dariya ba. Washe gari da asuba suka ɗauki hanyar Katsina, Katsinan Dikko, inda suka isa lafiya. Suka yi wa baban barista bayanin komai abin da ya kawo su. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya fara bincike, inda ya istihara ya tabbatar musu da cewar hasashen su gaskiya ne, domin an yi mata aiki sosai wadda zai sa ba za ta iya ambaton komai ba. Inda ya take ya fara aiki, shi ma ya yi rubutu. Bayan ya gama komai ya yi rubutun sha ya basu, ya wanke, ya ce ku bata wannan ta sha kuma ta wanke fuskanta da shi, to da yardan Allah komai zai daidaita. Bayan da barista bai yi da doctor ba akan su kwana a nan, amma ya ƙi, shi kan sai dai su tafi kawai. Ai kuwa dole barista ya haƙura ya bi shi, suka ɗauko hanyar Abuja. Sun iso Abuja ƙarfe 2n dare. Barista inda ya je ya ce masa, wallahi akan taka amaryar ba za ka illata ne ka illata tawa amaryar ba. Doctor ya gaza bashi amsa, dariya kawai ya suka yi sallama. Washe gari ƙarfe 8 na safe a gidan yari ta musu, inda doctor da shi da kanshi ya ba wa Salma rubutu ta sha, ya wanke mata fuska da kanshi. Cikin hukuncin Ubangiji kansu tambaye ta ta fara bayani. Jakar na Alhaji Adamu Canji ne, ma'aikaci ne a CBN. Daga haka ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar da su tun daga ranar da ta fara haɗuwa da shi. Godiya suka yi wa Allah da ya bata damar faɗan sunan mai jakar. Daga nan gidan yari ko suka je neman Alhaji, ba su same shi ba, don haka hotel ɗin da abin ya faru suka je, inda suka samu suka nuna katin su na aiki, sannan suka buƙaci a nuna musu bidiyon wannan ranar da abin ya faru. An sha wuya kafin a samo bidiyon ɗin, amma kuma an ga komai da aka kunna. Wani mutum ne ya shigo sanye da baƙaƙen kaya da wannan ƙatuwar jakan zuwa ɗakin da ya nufa. Har ɗakin sai da aka je, inda ya tsaya ya kira waya, sai ga Alhaji Adamu ya zo, ya buɗe ya amshi jakar ya koma ciki. Mutumin ya juya ya tafi. Bai jima ba sai ga Salma ta fito ɗauke da jakar tana waige-waige alamar rashin gaskiya. Zuwa can kuma sai gashi ta daidaita tafiyarta ta zo ta wuce ɗauke da jakar ɗin. Goron numfashi suka ja dukansu, sannan suka sa aka dubo musu list ɗin sunaye na ranar, inda suka ga sunan Alhaji Adamu Canji wadda ya kama ɗakin da Salma ta fito daga ciki. Da ƙyar manajan hotel ɗin ya amince ba su list ɗin nan. Bayan an ba su, an yi musu bidiyon nan, plate ɗin an ba su, inda suka sha fama, sannan ya ba su da sunan aro. Daga hotel ɗin nan suka ɗaukaka ƙara, inda suka je suka shigar da ƙara, inda aka tsaida musu da rana lokacin da za a yi shari'ar ɗin kuwa. Amma kafin zuwa ranar, kotu ta ba hukumar 'yan sanda umarnin a tsare Alhaji Adamu kafin zuwa wannan rana. Ainan kuwa ba da ɓata lokaci ba, cikin sa'a ko 'yan sanda suka yi nasarar kama shi a airport yana shirin barin ƙasa, saboda ya samu labarin abin da ke faruwa na komai da komai. Zara Muhammad Muhammad Sirbazo rubutawa, karantawa kuwa ɗan Hamza. To shi kenan, mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance cikin littafin 'Yar Bautar Ƙasa. Wannan takaitacce kenan. Rana dai aka ce ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Bayan kama Alhaji Adamu Canji, a yau ne dubbannan al'umma suka hallara a babban kotun ƙasa da take garin Abuja domin sauraron shari'ar su Salma. An fara fafatawa yayin da aka kai ruwa rana tsakanin barista Kabir da kuma lauyan Alhaji Adamu, saboda ƙwararren lauya ne ya ɗauka.
Daga ƙarshe dai su Barista Kabir ne suka gabatar da shaidunsu da kuma hujjoji, inda wadda hakan ya sa ya juya ya janyo alƙali ya yanke hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Kotu ta wanke Salma daga zargin da ake yi mata, yayin da shi kuma Alhaji aka yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Haka zalika kotu ta sallami Salma. Nan take kotu ta watse, sai barka kowa ke wa Salma, inda ita ko kuka take yi, kukan farin ciki. Da ƙyar take taka kafanta saboda tsawon shekaru 2 da ta yi a gidan yari yana ɗaure a cikin sarƙa. A haka suka nufo harabar kotu, 'yan jarida suka zagaye Salma suna mata tambayoyi. Da sauri doctor ya sha gabanta ya kare ta, sannan ya daka wa 'yan jarida tsawa tare da cewar, "Dalla malamai, ku ƙyale ta. Ina ruwanku da son sanin halin da take ciki, farin ciki ko baƙin ciki? Me yasa a lokacin da aka kama ta ba ku je kun yi mata wannan da'iran ba? To ba za ta yi magana ba, 'yan iska kawai." Yana kaiwa nan ya ja ta da ƙarfi suka wuce suka bar gurin. A mota ya saka ta, inda a mota ya samu barista yana jiran su. Doctor sake ta ya je ya buɗe gaban mota ya shiga. Salma hannu ta sa ta buɗe bayan motar da sauri. Doctor ya dakatar da ita da cewa, "Ke, gidan uban wa za ki bi mu kuma? Ai mun gama aikin mu, don haka ki bi wani sarkin ba mu ba. Don mu a nan da kika gan mu nan babu mai neman mata a cikin mu, bare kuma ki ce kin yi kasuwa, kuma babu ɓarawo a nan, bare ki ce za ki bi mu ki ƙara yi mana sata akan harkar dan kan harkanki. Don haka tun wuri ki kama gabanki, useless kawai." Durƙusawa ta yi a gurin, kuka take yi ba kaɗan ba, jikinta sai rawa yake, numfashinta na haurawa sama-sama, zuwa can ta zube sumammiya a gurin. Ai kuwa a gigice da gudu doctor ya buɗe motar ya zo gurinta, kinkimar ta ya sa ta a bayan mota, sannan ya shige motar ɗin, ya shige bayan motar, kanta ya ɗora kan cinyarsa ya sannan Kabir ya ja mota da gudu suka nufi asibiti inda Najib yake aiki. A hanya kafin su je, Najib ya fara bata taimakon gaggawa, inda ya ɗora bakin shi kan nata ya fara hura mata iska ta baki. Sannu a hankali ta dawo hayyacinta, ta fara numfashi sama-sama. A haka suka ƙarisa asibiti. Doctor bai jira an kawo gadon ɗaukar marasa lafiya ba, da kanshi ya ɗauke ta ya cikin asibitin da ita, Kabir na bin shi a baya. Hankalin shi bai kwanta ba sai da ya ga Salma ta dawo hayyacinta, babu abin da ke damunta. Abinci ya dinga bata a baki sai da ta ci ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Kabir da yana kallon su, cikin shi ko ya cika da dariya, amma ya danne abin shi, ya danne ya ƙosa su fita. Alluran bacci doctor ya yi wa Salma, da ƙyar ta yadda saboda tana kunyar ya ga jikinta, shi ko kuwa a jikin shi domin ka don haka juyawa yayi yana kallon Kabir rai a ɓace ya ce, "Malam, baka ganin zan mata allura ne ba za ka fita ba? Allah ka fita daga waje ka jira ni mana. Haba mutum, sai shegen sa ido da gulma." Babu musu Barista Kabir ya fita yana dariya. Doctor ya jawo ta jikin shi, ya haɗa ta da jikin shi ya matse, ya ɗaga doguwar rigar da ke jikinta ya matsa, ya ja fantin ta ya mata allura, sannan ya sake ta sai kuka take. Shi kuwa abin da ya fi bashi mamaki shine irin dattin da ya ga fan ɗin jikinta ya yi. Hakan na nufin shi kaɗai take sawa a can kenan. Ran shi ya ɓaci, don haka ya kwantar da ita ya fara yi mata general check off na cututtuka, inda ya samu dai malaria da typhoid ne yake damunta. Magunguna ya ɗauko da suka dace ya bata, sannan ya bata ta sha fice daga ɗakin. A harabar asibitin ya haɗu da Barista Kabir, yana ganin shi ya miƙa masa kin motarsa ya ce, "To da Allah ka yi driving ɗin a hankali, idan kai za ka yi driving komai zai iya faruwa, ba ni kawai." Babu musu ya amshi kin motar ɗin suka shiga, ya ja suka ɗauki hanya. Kabir kuwa kaman jira yake, ya fara tultular da dariyar da take cikinsa wadda take cinsa. Dariya ya yi ba kaɗan ba. Shi kuwa Nazib shan kunu ya yi babu alamar wasa. "Wallahi Nazib baka da kunya, wai har zan ce ma son Salma kake yi amma wai ka karyata ni. In ba son ta kake ba ina ruwanka da 'yan jarida za su mata tambaya? Me yasa ka bi ka ruɗe lokacin da ta faɗi bayan kuma kai ne silar faɗuwar tata? In ba so ba me yasa ka gaza jira mu iso asibiti ka duba ta, ka fara bata taimako tun a mota? Finally, me yasa kake kishi in ga jikinta a lokacin da zaka mata allura?" Kabir ya yi magana yana dariya. Wani uban tsaki Najib ya ja sannan ya ce, "Kai dai an yi ɗan iska wallahi. Idan banda kai ɗin ma ɗan iskan ne baka san aikinka ba, ta yaya zan ga mutum a sume a matsayina na likita kuma na wuce ba tare da na taimaka mishi ba? Kuma shi kenan dan ni ɗin ne ɗan iska sai na bari ka ga jikin patient ɗina alhali kai ba muharraminta ba? Su kuma 'yan jarida idan aka bar su Zuwa yanzu za su je su yaɗa ƙarya da gaskiya. Shi yasa na hana, ba don komai ba sai dan ‘yar uwata ce a musulunci. Kai, ni fa Kabir ka ishe ni da zancen banzan nan, ba na son Salma, ba na ƙaunar ta sam, don ba ta cikin jerin matan da nake so. Idan kuma ka sake mini magana sai na yadda kai akan titin nan, na faɗa maka. Dr. Kabir ya ci gaba da dariyan shi tare da yin shiru, amma dai bai daina dariya ba, musamman ma sanda suka zo suka tsaya a wani boutique inda ya tambayi Nazif me za su yi a nan kuma ya ba shi amsa da cewa Salma zan saya wa kayan da za ta canza, na jikinta duk sun yi dotti. Kabir kawai dariya ya ƙara yi, a haka dai suka shiga gurin nan inda ya zaɓo mata dogayen riguna masu kyau guda biyar, sannan ya isa gurin fanti da breziya. Ido Kabir ya zare yana kallon shi, babu abin da ya fi bashi dariya da mamaki kamar ganin yadda ya ɗauko wani fanti da breziya. Sai kuma ya ɗan yi tunani kaɗan, sannan ya ɗan jujjuya shi, ya ɗauko wani ya ajiye, ya ƙara ɗauko wani. Hakan ya sa Kabir ya gano doctor yana kallon Salma ne a ran shi, sannan ya zaɓi wadda yake ganin zai yi mata daidai. Mutumina, ka ce abin ya yi zurfi, ya yi zurfi har haka ban sani ba. Lallai ma ta gama da zuciyarka, sauran mata kawai zuciyar sauranka zuciyar ɗin sai dai haƙuri, princess over over. Lallai kam Kabir ya ƙarisa zancensa da dariya. Dukan da Najib ya kai masa ne ya goce ya gudu yana dariya. Tunda ka zamo maye, bara na ƙyale ka, duk abin da zaka ce sai dai ka je ka yi ta yi ka ce, tunda dai ni dai na san ba santa nake yi ba. Har suka gama sayayya suka dawo asibiti, Kabir bai daina tsokanan shi da dariya ba lokacin da suka shigo ɗaki tana bacci, idan haka ya ajiye kayan kawai za su fita. Doctor ya gan shi ya rufe mata fiska, koma wai gashinta ya rufe mata fiska, ya gyara mata sannan suka fice. Wannan kenan. A asibiti kuwa Salma tana farkawa ta ga leda a kusa da ita, budewa kuwa ta yi ta ga abin da ke ciki wadda ya bata tabbacin nata ne. To amma wa ya sayo mata? Take ta tashi ta je ta yi wanka, ta jima a toilet tana wanke jikinta, haka ta dinga dirje jikinta tana zubar da ruwa baƙi ƙirin saboda dattin da jikinta ya yi. Gashin kanta da yake ya jima bai ga wanki ba ya yi datti, ta wanke shi ta da yake a ofis ɗin dokton ɗakin yake tamkar dai shine emergency ɗin shi. To komai da komai na amfani akwai a toilet ɗin, har ma da hand dryer, don haka ta gama duk abin da za ta yi ta busar da kanta. Kusan awa 2 ta ɗauka tana wanka a cikin bayin kafin ta fito. Farin fatanta ya yi komai, fanti da brazier nan ba ƙaramin mamaki ta yi ba, tamkar nata, ganin yadda suka yi mata daidai, domin kuwa ko ita ta je siyowa da kanta to tana kuskure. Riga ɗaya da ta fito da shi ta saka, rigar ja ce da gelenta, shi ko fari ne. Ajiye gelen nan ta fice zuwa ɗakin, zuwa ofishin doctor ɗin, inda ta fara neman koda turare ne. Nan kuwa ta ga wani turare, sannan ta ɗauka ta fesa, ta dawo da kum ta taje kanta. Zafin da ta ji ne yasa ta ajiye kawai, amma a haka ta daure ta taje tana rintsa idonta, wadda kuwa kowa idan ya ganta ya san ba ƙaramin zafi take ji ba. Doctor ne ya shigo ɗakin, fuskarsa babu walwala saboda zafin da take ji ne yake mata, bata san ya shigo ba. Zuwa lokacin kuwa zuwa ya riƙe hannun da take taje kan da shi, da sauri ta ɗago kanta, kallon shi take ganin shi ma kallon ta yake yi, kawai yasa ta yi ƙasa da idonta. Shi take jira ya karɓa shi taje kan dole ne sai an yi shi tunda ana jin zafi. Doctor ne ya faɗi haka ran shi a ɓace. Shiru kawai ta yi, ta ƙara yin ƙasa da kanta. A halin yanzu wani mugun kunya da nauyin shi take ji. Kar na ƙara ganin hakan, in ba haka ba rai zai ɓace. Taso mu je ki ci abinci. Yana gama maganan kawai ya juya ya gaba. Miƙewa kawai ta yi, ta yafa gilanta ta biyo shi a baya, babu ko takalmi. Yana gaba tana biye da shi a baya zuwa harabar asibitin. A lokacin ne ya lura da kafanta ba takalmi. Miƙa mata takalmin shi yayi ya ce ta saka. Tsayuwa kallon shi kawai ta yi, ganin babu wasa a fuskan shi ne yasa ta yi saurin zura takalman shi. Ya ci gaba da tafiya babu takalmi har suka isa motar shi. Wani gurin sai da takalmi ya je sai ya ga zuwa can, sai gashi ya dawo da sabon takalmi a kafar shi, ita ma ya siyo mata nata. Ai kuwa da sako a leda ya miƙa mata.
Bayan ya haɗo mata nata a leda, restaurant ya samu mai kyau ya tsaya suka ci abinci, sannan suka fito suka shige mota. Hanyar Kaduna ta ga ya ɗauka, wani farin ciki ne lulluɓe zuciyarta yau da za ta ga iyayenta da aminiyarta. Tafiya suke yi, suna kan hanya ko tare ta sai ya waiga ya kalle ta, ba zai mata magana ba. A haka har suka iso garin Kaduna. Waigowa yayi ya kafe ta da ido, hakan ne yasa ta gane adres yake nufi. Ta dinga nuna masa, ai kuwa a haka ta dinga masa kwatance har suka iso ƙofar gidansu. Sahabi suka samu zaune a ƙofar gida, ya sa kayan miya yana sayarwa. Bakin doctor yayi da gudu Salma ta fice a mota, kafarta cikin takalmin shi, ta nufi yayan nan nata tana kiran sunan shi. A gigice ya dago yana kallon ta. Na so masu sauraro su fahimci ya abin yake. Tafiyar, ku fahimci yadda lamarin yake. Wani tafiyar ruwa da sahabi ya yi da kayan miyan da yake gaban shi a kashe yana sayarwa, da gudu ne ya tashi ya yi cikin gidansu. Duk miskilancin doctor sai da ya tuntsira da dariya har da riƙe ciki. Da gudu ita ma Salma ta bi bayan sahabi zuwa cikin gida. Lokacin da babanta ya fito daga bayi, ganin sahabi da uban gudu ne ya fara tambayar shi, "Lafiya, lafiya?" Ganin Salma ta shigo da gudu ne ya ba shi tabbacin cewa ba lafiya ba. Ai da gudu wa ya ga sirkar zamani an tsorata ana gudu tabɗi. Ai ko shi ma da gudu ya fice, yayin da mahaifiyarta ma ta fito da gudu daga kicin ta burma zuwa ɗaki tana ƙoƙarin danno ƙofa. Hakan ne sa su sahabi mara mata baya suka shige ɗaki suna danno ƙofa da ƙarfi. Zuwa ƙofar ɗakin ta tana bubbugawa tare da ce musu ita ce fa, ba mutuwa ta yi ba, ba mutuwa ta yi ba, su saurare ta. Amma ina, babu wanda ya saurare ta, dukansu sai karatun Ƙur'ani suke yi, duk ayan da ya zo bakin su. Kai zaka ce masallacin harami ne ake karatun Alƙur'ani saboda tsabar tsurewa da suka yi. Magiya babu irin wata Salma bata yi musu ba, amma babu wanda ya saurare ta. Haka yasa ta juya ta fice daga gidan tana kuka. Doctor hango ta da tana kuka, murmushi kawai ya ci gaba da yi domin ya san za a rina. Fita ya yi daga moto waje ya sha gabanta, jan hannunta ya suka koma cikin gidan. Yana janta su koma, amma ina, jin sautin ku karatun Ƙur'anin da suke yi ne ya ba wa doctor dariya, ya juya ya yi dariyan shi. Duk da daurewan da yake, amma ya gagara daurewan, sai da ya dara sosai ya ci gaba da sallama. Da ƙyar sahabi ya ce "Sadakallahul azim", ya amsa sallamar ɗin. Lekowa ya yi ta windo, ganin shi tare da Salma ne sa ya mai da windon ya ƙara kullewa, so ya ɗauko sabuwar sura ya ci gaba da karatu daga inda ya tsaya. Allah buwa ya gagara misali, kai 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 kai. Takaitacce kenan daga cikin littafin 'Yar Bautar Ƙasa, ko kuma in ce fatalwa dai ko. Sun fi awa 3 a tsaye suna sauraron karatun Ƙur'anin da suke yi, wani lokaci suna musu magiya akan su buɗe su fito, ina. Da gudu Salma ta nufi wurin mahaifinta da zummar ta rungume shi, ai kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya kwasa da gudu ya koma ɗaki tare da faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku, guri na aka aiko ta, Allah ka kawo mini agaji ka taimake ni." Aiko ganin hakan ne yasa Salma ta yi haƙuri ta koma bayan doctor ta tsaya. Ganin hakan ne yasa doctor ci gaba da bawa baban nashi babanta haƙuri, inda shi kuma yana daga bakin ƙofa yana ta muzurai, yana ta muzurai, yana jiran kiris ne ya koma da gudu. Duk abin da ya faru, doctor da ƙyar ya lallaɓa babanta ya nutsu ya tsaya, ya sanar da shi abin da ya faru, ya kama hannun Salma ya miƙa musu ya ce su taɓa ta su ji mutum sai ba fatalwa ba. Da ƙyar ya iya matsowa, da ɗan tazara tsakanin su ya samu ya taɓa. Nan kuwa suka rungume ‘yarsu suna kukan murna. A ranar wuni suka yi suna tattalin Salma, inda ta nemi yafiyarsu game da bijirewa ga tarbiyyar da suka yi mata. Mutanen gari kuwa sai zuwa ganinta suke, nan take labari ya bazu ko ina. Fifi ba a barta a baya ba, sai murnan ganinta kowa yake. Shef Salma ta mance da doctor da yake ɗakin sahabi yana hutawa. Bayan sallar magariba ne ko da ta fita raka Fifi ta hango motar shi, gabanta ne ya faɗi. Da sauri suka yi sallama da Fifi ta nufi gidan sahabi. A zaune ta same shi yana duba wayar shi, tana shiga ya miƙe ya ce mata, "To Allah ya kyauta gaba, saduwar alkhairi." Ya yi hanyar waje zai fice. Bakin Salma na rawa gurin furta, "Doctor, don girman Allah ka yi haƙuri." Dakatar da ita ya ta hanyar ɗaga mata hannu, buɗe labulen ya yi zai fita, sai kuma ya juya.
Jin an riko hannunsa, da sauri ya waiga. Salma ce a durƙushe kan gwiwarta, idanunta na zub da hawaye, ta ce, "Ka yi min duk hukuncin da za ka yi min, ka min duk halacci, ba ni da bakin gode maka, ba ni da abin da zan biya ka da shi, sai dai kawai Allah ya biya ka. Don girman Allah doctor, kar ka tafi a cikin daren nan, kar ka tafi da fushina, ina jin tsoron abin da zai cutar da kai. Don girman Allah, ba don ni ba, ka yi haƙuri ka kwana, gobe ka tafi." Ganin yadda ta maraice tana masa magiya ne yasa ya koma ya zauna, wadda shi kanshi bai san lokacin da ya hakan ba, kawai da ya bi umarnin zuciyar shi ne. Nan kuwa doctor ya kwana a gidansu Salma ba tare da nuna ko kyama a gare su ba. Mahaifanta sai godiya suke masa, har ma da shi, har da kuka na tsintar kanshi da ya cikin wani irin yanayi da jin kunya da nauyinsu. Washe gari da safe ko sallama bai jira Salma ta zo sun yi ba, bare su gaisa, ya yi sallama da malam da sahabi ya ɗauki hanyar garin Abuja. To wannan takaitacce kenan, waye ne Dr. Nazif? Za mu ji amsar a cikin littafi na huɗu. Duka duka a nan zan huta a littafi na uku. Sai dai in ce mu je zuwa a littafi na huɗu wanda shi ma tare suke.